نحمده حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, wannan shine darasinmu na biyu insha Allah ta'ala a karatun wannan littafi na al'almaniyya wa mawqiful Islami minha, wallafar al-Doktor Hamud ibn Ahmad al-Ruhaili, wanda a wannan darasi na yau insha Allah ta'ala za mu tashi a gabar da malai mata ke da alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Idan shi ka sa ƙaramin nan na jiya. Malai ce al-mabhathu al-awwal, al-faslu al-awwal, fasali na harko. Fasali na harko. A wannan fasali na harko malai ce ta'riful almaniyya. A ciki za mu tattauna fassara, definition kenan, ta ainihin al'almaniyya wa mafhumuha, da kuma abin da ake nuhi da ita. Mafhumuha, abin da ake nuhi da ita. Malai ce ta'riful almaniyya, fassarar kalmar al'almaniyya fil lughati, a yaren Larabci, wal istilah, da kuma yare na malamai. A yaren Larabci da kuma yare na malamai. Wannan shi ne abin da malam zai tattauna. Ya ce al'almaniyatu lughatan, kalmar almaniyya ta ɓangaren yaren Larabci, ya ce lam tujad lafzul almaniyya. Kalmar tujad a wajen ku duka ɗigo biyu gare ta a sama ko? Malaman da lam yujad ya kamata ya zama, ɗigon nan biyu ƙasa ya kamata su kasance. Lam yujad, ba a samu lafzul almaniyya, lafazin ita wannan kalma ta al'almaniyya, fi ma'ajimin lughati arabiyya, a cikin littattafai na fassara kalmomi na Larabci alƙadima, wanda suke tun na da da ɗaɗɗu da suka gabata. Idan aka ce ma'ajim, littattafai ne waɗanda suke fassara kalmomi, kamar ka ce dictionnaire a Faransance kenan, wanda idan ka ga wata kalma wadda kana so ka samu fassararta da kuma fayyace bayani game da ita, za ka koma waɗannan littattafai, su suke hoshin baƙin waɗannan kalmomin. To malai ce ita wannan kalma ta al'almaniya, in ka koma ma littattafai na da wanda suke fassara kalmomi na Larabci, ba za ka same ta ba. Sai dai waƙad waradat fi ba'd al-ma'ajim al-haditha, amma kalmar nan an same ta a cikin littattafai na dictionary ɗin Larabci na zamani, littattafan da aka buga masu fassara kalmomi a wannan zamanin. A cikin wannan littattafan za ka samu wannan kalma ta al'almaniya, laïcité. Ya ce wa min zalika, daga cikin waɗannan littattafai na wannan zamanin wanda suka kawo wannan kalma suka yi fassararta, akwai ma warada, abin da ya zo fi mu'jami al-muallim al-bustani, abin da ya zo a cikin littafin al-muallim, wannan malami al-bustani wanda ake kira al-bustani. Al-muallim al-bustani shine Butrus, wani mutum ne ɗan ƙasar Lubnan, asalin shi Kirista ne, sai dai ya damu da Larabci, ya karanci Larabci, ya yi rubuce-rubuce da yawa game da Larabci. To ya rubuta wani dictionary wanda na Larabci ne. To a ciki shi ya kawo kalmar, ya ce al'almaniya, ya ce ita kalmar almaniya abinda ake nuhi da ita al'amiyu, gama garin mutum, allazi laisa bi ikliriki, gama garin mutumin da ba mai hidima ba ne ga coci.
Gama garin mutumin da bai da alaka da coci, baya zuwa coci, ba ruwan shi da ita, bai damu da ita ba, wato bai damu da addini ba. To wannan shi ake ce ma al'almani, mutumin da ba ruwan shi da addini. Ya ce wa fil mu'jam al-arabi al-hadith, haka kuma ita wannan kalma ta almani an same ta a cikin dictionnaire na larabcin zamani wanda Khalil, Dr. Khalil Al-Jisr shi ya rubuta wannan Al-Mu'jam Al-Arabi Al-Hadith. Shi kuma ya ce idan aka ce almani, ya ce ma laisa kanasiyan, abin da ba dan coci ba ne, wala diniyan, kuma bai da alaka da addini. Da haka idan aka ce wane yana tahiya ne tahiya ta laïcité, to ba ruwan shi da coci, ba ruwan shi da addini, haka kawai yake tahiya kamar tunkiya, ba ya da addini. Addini ko mai kyau ko mara kyau, asali ba ruwan shi da shi. Kamar su a gurinsu addinin ne karan kanshi abun kushewa ne gaba ɗaya, don suna ganin kamar addini wata guba ce ko wata ƙwaya ce mai ɗaure ka, mai hana ka kawala. Kamar yadda ɗaya daga cikin masu gidajensu, Karl Marx, yake cewa, wato shi misalin addini ya ce kamar allura ce ta ƙwaya ko ta guba wadda ake matalakawa don a hana su walawa da motsawa, a yi yadda ake so da su. Malam sai ya kawo wuri na uku daga cikin littafai wanda aka samu fassarar wannan kalma. Sai ya ce wa fil mu'jamil Wasit, sannan kuma akwai littafin al-mu'jamul Wasit. Al-mu'jamul Wasit wani takaitaccen dictionary ne na larabci, mujalladi ɗaya, yana da sauƙin fassarar kalmomi, duk da ta ɓangaren aƙida akwai waɗansu tambihat a kan shi. To a cikin wannan dictionary ɗin sukan ce in aka ce al'almani, nisbatun, jinginawa ce, ila al'alam, zuwa ga al'alamu. Shi kuma al'alam ɗin nan bi ma'ana al'alam, ana nuhin duniya. Wato ya ga ce almani ɗan duniya kenan, wanda shi duniya ce kawai gaban shi, ba ruwan shi da addini, ba ruwan shi da lahira. Shi yasa ya ce huwa khilafu dini, shine saɓanin ɗan addini wanda za a ce yana da addini da yake bi. Kamar nan ku fahimta fa, ba wai ana nufin addinin musulunci ba, a shi almani dukkan addinai ne gaba ɗaya ba ruwan shi da su, la musulunci wala yahudanci wala nasaranci wala wani addini, shi kawai ta yake. Ya ce huwa khilafu dini, saɓanin mutum wanda za a ce ɗan jingina kai ga addini ne, awil kahanuti, ko wanda za a ce mai yi macoci hidima ne. Idan suka ce alkahanuti, shine mutumin da ya sadaukar da rayuwar shi don yi macoci hidima. Sai mala ya ce wala'allal ma'ana sahih, ta yiwu ma'ana mafi inganci, litarjamati al'almaniya, wadda za ka yi aiki da ita wajen fassara mi ake nuhi da laïcité, almaniya, ya ce hiyar ladiniya, ka ce ‘yan ba ruwanmu da addini, au ko kuma ka ce musu adduniyawiyya, ‘yan duniya. Me yasa aka ce musu ‘yan duniya? Saboda gaba ɗayan rayuwarsu da ƙoƙarinsu da tunaninsu sun tattara shi ne kan duniyar ita kaɗai, ba tunanin addini, ba tunanin lahira, ba tunanin hisabi ko kiyama ko wuta ko aljanna, wannan duk bai gabansu. Su ya za ka yi ka gina duniya kuma ka rayu cikin ‘yanci irin wanda ka ga dama. Sai ce walaisal ma'ana ma yuqabilu al-ukhrawiyya fa hasb. Da muka ce maka ɗan duniya, ba wai ana nuhin wani ɗan duniya ne ta yadda a gehe ɗaya akwai wanda lahira ya damu da ita. Yace ba wannan kawai ake nuhi ba, bal abin da ake nuhi bi ma'ana ma la silata lahu bid-din, ɗan duniyar da ake nuhi wanda bai da alaka ta addini kwata-kwata da addini, la ta kusa wala ta lahira, la ta kusa wala ta nesa, wato addinin ne kwata-kwata bai cikin tsarin shi. Sai mala ya ce yattadihu zalika, in kana so ka fahimci wannan bayanin da muka yi ma, cewa in kana so ka ce ɗan laïcité, kawai ka ce wanda ba ruwan shi da addini ko ɗan duniya ne tsantsa, wanda mala ya ce ba kalmar wannan ma'anar shi ya dacewa ko, ya ce to in kana so wannan ya bayyana gare ka, yattadihu zalika, Wannan zai bayyana gare ka ne a mimma turiduhu, a cikin abubuwan da dawa'irul ma'arifil ajnabiyya, littattafai na ilimi na waɗanda ba musulmai ba, abinda suke korowa domin bayani lil kalimati, ga ita wannan kalma. Kamar yana so ya ce maka, in kana so ka fahimci wannan kalmar, ana nuhin an ce laïcité kawai 'yan ba ruwanmu da addini ko 'yan duniya. Ya ce in kana so ka fahimci wannan, ka koma ma littattafai na ilimi waɗanda suka rubuta su ba musulmai ba ne, wanda asuli abun daga wurinsu yake, su suka san abunsu don su suka tsara ta. To abinda suke fassara kalmar da shi zai ƙara nuna maka cewa lalle abinda ake nuhi da ita shine ba ruwanmu da addini kuma ba ruwansu da lahira. Idan aka ce dawa'irul ma'arif, littattafai ne wanda da larabci kakan ce musu mausu'at. Me mausu'at? Shine wani ilimi daga cikin ilimin muka sai a rubuta wani dan ƙariran littafi a kan shi, wanda a lokacin da za a rubuta littafin kusan duk abin da ya shahi ilimin sai an tattara shi an kashi a ciki. Sai za ka ga likitoci suna da mausu'at ɗinsu, malaman ilmul ijtima, 'yan sociologiya suna da nasu. Sai ka ga har musulunci sun yi ma wannan, turawa har musulunci sun yi ma wannan. Akwai littafin da suke ce ma Da'iratul Ma'arif Islamiyya, wato in kana son ka san musulunci daga farkon shi har ƙarshe, tarihin shi da tsarin shi da rayuwar musulunci da dokokin shi, to ka zo ka karanta wannan littafi din nasu. Wanda wannan littafi na Da'iratul Ma'arif Islamiyya, wanda suka rubuta shi ba musulmai bane, kuma ba su yi wa musulunci adalci ba a ciki. Wanda da yawa daga cikin masu karatu na zamani wanda ba su yi karatun addini da larabci ba, sukan ɗauki waɗannan littafai ne na turawa, sukan yi ƙoƙarin fahimtar musulunci ta hanyarsu. An gane wannan? To malam yana so ya kawo muna abinda waɗannan littattafan suka faɗa. Sai ya ce na farko, taqulu Da'iratul Ma'arif al-Britaniyya, Da'iratul Ma'arif ta ƙasar Birtaniya, sukan ce game da al'almaniya, suka ce hiya harakatun, wata movement ce ijtima'iyya, ta rayuwa, ta zamantakewa, wadda tahdifu, manuwarta shine, wadda take so ta isa gare ta, ila sarfin nasi, suna so su kawar da mutane ne, anil ihtimami bil akhirah, a daina damuwa da lahira, su kawar da mutane daga damuwa da lahira, ila lihtimami bil hayati duniya wahdaha, su dawo su himmatu su mai da hankali ga rayuwar duniya ita kadai. Wa taqulu Da'iratul Ma'arif al-Amrikiyya, da'ira ta al-ma'arif ita kuma ta ƙasar America, abinda suka ce lokacin da suke definir ɗin kalmar al'almaniya, suka ce shine ad-dunyawiyya, zama ɗan duniya. Ita ad-dunyawiyya ɗin nan suka ce hiya nizamun, suka ce wani tsari ne. Shi wannan tsarin akhlaqi, yana da alaƙa ne da ɗabi'u, yadda mutane kamata su rayu, su ɗabi'antu, halin da ya kamata su samu daga cikin halayya, wanda kuma su ɗabi'un nan, shi wannan tsarin ussisa, an gina shi ne, an kafa shi ala mabadi'il akhlaqi tabi'iyya, a bisa kan ƙa'idodi na ɗabi'u, na ƙa'idodi na ɗabi'u da halayya, wanda an gina su ne kan ɗabi'a kawai, ɗabi'a kawai, yadda kake a ɗabi'arka a barka ka rayu a haka kawai. An fahimta? Wa mustaqillun, shi wannan tsarin yana cin gashin kanshi ne, daban yake, anid diyanati samawiyya, yana cin gashin kanshi daga addinai da aka saukar da su daga sama. Wato tahiya ce wadda ba ta da alaƙa da wahayin annabawa, ba ruwansu da annabawa, a ce wannan Attaura ce ko Injila ko Zabura ko Suhufu Musa ko Suhufu Ibrahim ko Qur'ani, ba ruwansu da wannan. Sannan awil quwal khariqati lit tabi'a, sannan shi wannan tsarin baya da alaƙa da wani ƙarfi wanda yake keta ɗabi'a. Wato Abinda za a ce ma wara at-tabi'a, abinda yake wajen nature ɗin da muke gani, abinda yake sama kenan, kaga Allah ya shiga cikin wannan, ba su da alaka da Allah, ko duk wani abin da zaka ce wani ƙarfi ne wanda yake wajen ɗabi'ar da muka saba da ita, mala'iku ko kuma abin da ya kama da wannan, ko a ce aljannu misali, duk ba ruwansu da wannan. To kaga a zo a ce ga wani tsari wanda yake so ya gina mutane kan ɗabi'u, ɗabi'un kawai na naka yanayi wanda kake a kai, ba ruwansu da wahayi daga Allah, kuma ba ruwansu ma da wani ƙarhi wanda yake ɓoyayye, ko Allah ne ko mala'ika ne, ko duk ba ruwansu da wannan. Su Da'iratul Ma'arif al'amrikiyya haka suka fassara al'almadiyya, wadda ita ce laïcité. To yanzu kaga daga wannan fassara, ina alaƙar musulmi da wannan shirman? Ballantana a ce an ɗauko wannan tsarin, shi ne abinda gwamnatocin musulunci suke tahiya a kai. Yau za a ce a ɗora ƙasashen musulmai kan tsarin da ba ruwan shi da Allah, bai yadda da duk wani saƙo na wani annabi ba, ko ma wani annabi. To kuma a ce musulmai za su yi hukunci da wannan, akan tsarin shi za su gudana, kai ka san akwai tibka da warwara. Sai malai ce wa ta'biru sha'i', fassara wadda ta yaɗu fil kutubil islamiyyatil mu'asira, a cikin littattafai wanda malaman musulunci ke rubutawa a wannan zamani, in suka zo fassara kalmar almaniya, secularism, laïcité, sukan ce huwa shine faslu dini, raba addini, ani daula, daga gudanar da siyasar ƙasa. Galibi wannan duk marubuta da ke rubuce-rubuce a littafin musulunci ko kuma daga cikin 'yan siyasa, galibi wannan suke gani, suka ce laïcité shine tahiyar addini daban, tahiyar ƙasa daban. Wannan shine abin da ya yaɗu na ta'bir wanda a tsakanin mutane. Sai malam ya ce wa huwa, ita wannan fassarar, a fassarar laïcité a haka, fil haqiqati, a haƙiƙanin lamari, la yu'ti al madlul al kamil lil almaniyya. Wannan fassarar ba ta bayar da fassara cikakka wadda kalmar almaniya ke nuni zuwa gare ta, ba ta bayar da wannan fassara ne. Allazi, wanda abinda shi almaniya take nuni, wannan fassarar ba za ta yi nuni zuwa gare shi ba, irin dace wadda zai zamanto yantabiqu ala al-afrad, fassarar za a iya ɗora ta kan ɗaiɗaikun mutane. Kamar definition ce wadda kawai abu biyu ne aka kalla ciki, an kalli addini, an kalli ƙasa. To amma kaga ɗaiɗaikun mutane da ke rayuwa cikin ƙasar, fassarar almaniya da wannan ma'anar ba ta shahe su ba. Shi yasa yace allazi yantabiqu ala al-afrad wa ala suluk, sannan kuma halayyar mutane da ɗabi'un mutane, allazi qad la yakunu lahu silatun bid-dawla, wanda waɗannan ɗabi'un na mutane ta yiwu zaka samu ba su da alaƙa da ƙasa, ba su da alaƙa da gwamnati. Shi ma wannan fassarar wannan ba zai shiga ciki ba. Kamar abin da malai yake so ya ce, in aka fassara laïcité cewa shine raba addini da jagorancin ƙasa, to wannan fassarar akwai kasawa a ciki, saboda an kalli ƙasar ne kawai da addini. Ɗaiɗaikun mutanen da ke cikin ƙasar, fassarar nan ba ta shahe su ba. Ɗabi'un su mutanen da ke rayuwa cikin ƙasar, fassarar ba ta shahe su ba. Alhali ko shi tsarin laïcité abu ne wanda ya shahi ɗaiɗaikun mutane a haƙiƙanin shi, ya shahi ɗabi'unsu, kuma ya shahi ƙasashe. Kenan sai ya zamanto kaga fassarar ba ta zamanto cikakka ba. An gane wannan? Malai ce wal almaniyatu fil istilah, in muka zo fassara almaniya a yaren malamai, a terme ɗin malamai, shine istilahi. Yace malamai sukan ce hiya da'watun, wata da'awa ce wadda ke kiran mutane, kira ne ila iqamatil hayati, na cewa mutane su tsayar da rayuwarsu ala ghairi dini, ba tare da gina ta kan addini ba. Kai a matsayinka na mutum kawai ka yi rayuwarka yadda kake so ba tare da an ɗaure ka da addini ba. Gwamnatin za ta yi siyasar ta, ta yi rayuwarta yadda take so ba tare da an shigar da addini a ciki ba. Ɗan kasuwa Ya yi kasuwancin shi, ba wata ka'ida ta ce addini ya haramta kaza ko kuma abu kaza riba ne ko kaza bai da kyau. A'a, yadda kake so ka rayu, ka rayu. Duk abin da ake kira 'yanci kamili, kawai abu guda ne ba yadda da shi ba: ka kawo tashin hankali ko ka cutar da mutane. Amma in dai ka ga cewa kai a ra'ayinka mazinaci za ka zama, to kana da 'yanci. In ka ga cewa a ra'ayinka ɗan liwaɗi za ka zama, to kana da 'yanci. In ka ga cewa a ra'ayinka, in ta ga cewa a ra'ayinta 'yan maɗugo za ta zama, an ba ta dama. Ko tana so ta kawo kujera bakin gida ta rinka sana'ar karuwanci, duk an ba ta dama. Saboda me? Ba a so addini ya zo ya ce a wai wannan haramun ne, a wannan bai da kyau. A bari mutane su tsayar da rayuwarsu ala ghairi din, ka abin da ba addini ba. An fahimci wannan? Sai ya ce wa ta'ani, sannan kuma ita kalmar laïcité tana nuhi fi janibi has siyasi bizzat. In ka ɗauke ta ta ɓangaren ta na siyasa musamman, abin da ake nuhi da shi a siyasance, Allah diniyata fil hukum, babu addini cikin hukunci. Kamar gwamnati ba ta da addini, ba ta cewa ita musulma ce ko ita kirista ce ko ita bayahudiya ce, a kawai ita haka take, ba ta da addini. Sannan kuma masu 'yan dama-daman daga cikin 'yan laïcité su ne masu ganin cewa in an raba gwamnatin da addini, to gwamnati ba ta faɗa da addinin, sai dai za a yi isoler ku, a ware ku can daban, ku je cikin cocin ku ku yi ta sallolinku, ku je masallaci can ku yi ta ibadunku, amma dai kar ku shigo ma mutane da shi a rayuwa. Tunda ku kuka zaɓi za ku yi haka, ku je ku yi ta yi. To 'yan gurguzunsu wanda da gaske su suke, su ba wai a nisantar da addini da gwamnati ba, gwamnati yaƙar addini ma take. An fahimci wannan? Shi za ku ga misali irin wanda abin nan su Union Soviétique ɗin nan da sauransu, su Rasha, su China da sauransu, akwai wuraren da su addini, kamar yanzu ka ɗauka Rasha, duka yaushe ne Rasha ta dawo ta ce ta yarda da musulunci a matsayin addini ba? Su a gurinsu ma Allah ma ne babu. Kamar su a gurinsu Allah ma ne matsalar, babu wani addinin da aka yarda da shi. In ka karanta tarihi za ka ga sun yi hwaɗa da addini kowane iri. To yanzu ne da aka tahi tahiya ta yi tahiya, sun ga cewa mutane suna rayuwa kan addini, da haka dai ba yadda aka iya, dole sai ka yi mu'amala da masu addini, shi da aka ɗan sassakato. An fahimci wannan? Da haka a siyasa suna nuhin cewa shi hukunci bai da addini. Da haka za ga cewa wanda suke yan gurguzun laïcité, za ga suna kaskanta addini, ba su bashi wata kima. Maɗauka addini, malaman addini ta kowane ɓangare, ko ta ɓangaren Kiristoci ne, ko ta ɓangaren Yahuda, ko ta ɓangaren Musulunci, duk malamansu ganin suke kaskantattu ne, ba wayayyu ba ne, 'yan matsala ne, a nesantar da su. In ta zama dole sai an yi mu'amala da addini, to sai dai a yi shi nesa da nesa. Ko kuma idan ana jagorancin al'ummar da ita ta nace ma addini, sai a ce to ba za a yi dai hukunci ba da musuluncinku, to amma tunda kun nace abubuwan da suka shahe ku, za mu iya dan baku abu biyu ko uku wanda su wannan kuna iya ku yi aiki da addini a ciki. Shine sai a ce misali idan matsalar aure ta taso, tunda kai musulmi ne, saki uku ka yadda da shi, to za a yi ma hukunci da musulunci a nan. Ya an samu rabuwar gado, ya an samu mutuwa, za a yi rabon gado, to an yadda ka zo za a yi ma musulunci a nan. Amma wani ya yi sata, wani ya yi zina, zina a gurin su halalce, sai in fyaɗe ne, shi ne bai da kyau. Shi yasa zaka ga idan aka zo, in ka zo gaban alkali mai hukunci da irin waɗannan dokokin, da an ce wane ya yi zina da wanci, galibi abin da ya sha mai kai shine da yardar ta ko fyaɗe akai. In ta ce a jinga muka yi, ya ce eh na biya, ka biya, to me kuma abin rigima, shikenan sanin da kai. In ta zo ta ka ƙara ka ta ce ka yi zina baka biya ba, zai ce 'yan sanda su je su ɗauko ka. Shi ne ma'anar laïcité ɗin. An ba ta ‘yancin ta yi abin da suke so, ba wani addinin da zai zo ce da ai wannan haramun ne. A'a. An fahimci wannan? Sannan kuma a tsarin laïcité duk mutane ɗaya ne, da musulmi da kahiri ba su da bambanci. Musulmi da Allah ya yaba a Qur'ani ya nuna cewa mutumin kirki ne, da kahiri wanda Allah ya nuna najasa ne a Qur'ani, innamal mushrikuna najisu, a wajen su duk ɗaya ne, ba su da bambanci. Sai za ka ga a tsarin gwamnatoci na laïcité, in aka gayyato malamai To dole a gayyato malaman coci, kuma dole a gayyato bokaye, saboda daidai wa daida suke. Irin waɗannan matsalolin, in al'ummar musulmai na son a daina ganin su, to laïcité ɗin ake cirewa, lokacin ake samun maganin matsalar. Amma matuƙar da ita ce annan, to da malaminka da bokanku na unguwarku ko daga duk ɗaya ne, ba su da bambanci. Sai za ka shi mutum ya zo yana magana, zai ce shi a gurin shi da boka da malam da ɗan coci duk nashi ne. A laïcité gaskiya ya gai, duk ba su da bambanci a ma'auninsu. Ba a ce to wannan ai Qur'ani ya hardace, wannan Bible ya hardace, wannan addini yake, duk ɗaya ne a mahanga ta laïcité. Sai ya ce wa hiya istilahun, da haka laïcité wani yare ne, wani terme ne wanda la silata lahu bi kalimatil ilm, kwata kwata baya da alaka da kalmar al'ilmu, kalmar ilimi. Ji ai mun gayi cewa su 'yan laïcité din sun yi son ka ce musu 'yan ilmaniya, ka sa ma ainun din kasra. In ka ce ilmaniya, kamar kana jingina su ga ilimi ne. To malai ce in ka fahimci wannan bayanin da muka yi, kenan kalmar ba ta da alaka da ilimi, wal mazhabil ilmi, kuma ba ta da alaka da mazhabi na ilimin zamani. Al mazhabul ilmi shine mazhaba ta ilimi, kamar irin abin da binciken science yake tabbatarwa ko sauransu, ba da alaka da wannan. Sai malai ce wahiya wala shakka, kai wala shakka, ba shakku, anna kalimatal almaniya, cewa ita kalmar ilmaniya, istilahun, wani terme ne, wani yare ne, jahiliyun, ɗan jahiliya, gharbiyun, wanda hito daga Turawan yamma, wanda yushiru, a cikin shi akwai nuni, akwai ishara, ilantisaril ilmi, na cewa wai ilimi ya ci nasara, alal kanisatin nasraniya, akan coci ta kiristanci, allati harabat at-tatawwura bismi ad-dini, wanda ita coci din ta yi hada da ci gaban al'umma da suna addini. Wannan a gaba malam zai zo ya tattauna muna tarihin abin da ya faru a Europe, na kasantuwar asuli ana tahe ne tsakanin gwamnati da coci, suka kulla ƙawance. Sai ya zamanto ita coci ɗin, zaluncin da gwamnati ke yi tana goyon bayan shi, har ya zamanto su ma akwai nasu kaso da ake basu a cikin zaluncin da ake yi. To wannan ne yasa aka yi ta matse mutane, aka yi ta zaluntar su, aka yi ta wahalar da su, sai da kai inda suka yi révolte, suka juyin juya hali. Shine irin su Faransa aka samu wannan juyin juya hali na athaurar Faransiyya. To da suka zo suna so su nuna cewa suna da bincike na ilimi, kamar matsalar da aka fara samu, su malaman coci a lokacin, idan wani scientific ya zo mai ilimi na zamani, ko dai harkar kimiyya da fasaha da sauransu, in yayi wani bincike, to a gurin su binciken haramtacce ne. Ba a tsaya a duba binciken nan gaskiya ne ko ba gaskiya ba. Kai tsaye ita coci, tunda suna da ƙarfi a gwamnati a lokacin, sai su ce binciken ƙarya ne. Musamman lokacin da Turawan Europe suka fara zuwa Andalus, suka haɗu da musulmai, suka samu ilmuka da yawa, abin da ya shafi ilimin alhisab, ilimin lisahi, da ilimin kimiyya da fasaha, da ilimin sauran ababe, suka ga cewa akwai wayewa ta ilimi. Waɗanda suka karatu daga can da suka dawo a ƙasashensu, sai suka gaba da bincike, suka ci gaba da bincike. To in ka yi bincike, sai malaman coci su ce ƙarya ne binciken. Da haka sai aka mai da scientific a lokacin 'yan ta'adda ne, aka ɗauki cewa suna kwaɗa ne da addini. Kenan sai ya zamanto babu fahimtar juna tsakanin addini nasu da cocinsu da kuma waɗannan malamai masu bincike na zamani. To da abun ya yi kamari, shine suka hito suka tarwatsa gwamnati ɗin, suka kawo juyin juya hali, aka kifar da gwamnati. To daga nan sai suka ce to dole a raba tahiyar gwamnati da addini. Da haka addini daban, gwamnati daban. Sai suka kira kansu 'yan almaniya don su nuna cewa wai iliminsu ya ci nasara kan malaman coci. Sai malai ce wa min hadha, to daga wannan ne yattadihu lana, zai bayyana gare mu a sarari, annahu la alaqata li kalimati al-almaniyyati bil ilm, cewa ita kalmar almaniya ba ta da alaka da ilimi ta ɓangaren cewa tsarin ilimi ne ke gudanar da shi, ba su da alaka. Amma me ya kawo bayyanar ta shine waɗan malaman coci da malaman science. Wa inna ma alaqatuha, kadai alaƙar almaniya, Qa'imatun, ta ginu ne, alaƙar ta da addini ta ginu ne, biddini, da addini, ala asasin salbi, akan tushe wanda yake mara kyau. Wato in kana so ka alaƙanta almaniya, to ta ginu ne ta ɓangaren alaƙarta, alaƙatuha qa'imatun, alaƙata ta ginu ne biddini, game da addini, ala asasin salbi, akan tushe wanda yake mara kyau. Asalbi shine wanda suke ce ma negative ɗin nan. Wa huwa nafyu dini an majalatil haya, shine ƙoƙarin korar addini daga duk abin da ya shahi rayuwa. To kenan kaga alaƙa su da addini ba ta da kyau kenan, saboda sun ɗau alwashin cewa duk abin da ya shahi rayuwa dole a kori addini daga ciki. Na ɗaya, a siyasiyya, ɓangaren rayuwa ta siyasa, a kori addini daga ciki. Wal iqtisadiyya, harakar tattalin arziki, dole a kori addini a ciki. Wal ijtima'iyya, haka rayuwa ta yau da kullum ta al'umma, zamantakewa, shi ma a cire addini. Wal fikiriyya, da kuma tunanin mutane da aƙidunsu, su ma duk a kori addini, a bar mutum ya yi tunani yadda yake so. In ya ga dama ya ce akwai Allah, in ya ga dama ya ce babu, duk yana da yanci a gurinsu. To wannan shine mabahas na farko da malam ya kawa, wanda yake bayani game da mima ake nuhi da kalma ɗin ta laïcité. Sai ya ce al-mabahasu thani, matashiyar magana ta biyu. Na ɗaya, at-tadlilu wal khida'u fi tasmiyatiha, batar da mutane da yaudarar da aka yi wa mutane wajen raɗa ma almaniya sunan nan na almaniya. Malai ce laqad adraka a'da'ul islam, maƙiyan musulunci sun riski, sun fahimci cewa annal qur'an al-karima, cewa shi alqur'ani mai karamci, wa sunnatan nabawiyyatal mutahhara, da kuma sunnar annabi alaihi salatu wassalam mai tsarki, bima qarrarahu, da abin da qur'ani da sunnan suka tabbatar, min tashri'in, na shari'o'i, huma, qur'anin nan da sunna su biyu ɗin nan su ne masdaru quwwatil muslimina, su ne tushen ƙarhin musulmai. Wannan makiya musulunci sun san wannan, cewa ƙarhin musulmai tushen shi abu biyu ne, ƙur'ani da sunna. Wa annahu la amala fil qada'i ala al-islam, suka ce babu sa rai game da rosa musulunci, wal muslimina, da musulmai, ma damal muslimuna yutabbiquna islamahum, matuƙar dai musulmai suna aiki da musuluncin su, tatbiqan amaliyan, ɗabbaƙawa a aikace, fi kulli hayatin, cikin duk rayuwarsu. Sun ga cewa to ba dai ƙarfin musulmai shine Qur'ani da sunna ba, to tun da shine ƙarhinsu kenan, ya aka bar su suka ci gaba da aiki da musuluncin a aikace, to ba da za a ci nasara kansu. Wa min huna, to daga nan ne, wada'u usluban jadidan, sai suka tsara wani sabon salo, li muqawamatil islami, domin yaƙi da musulunci. Wa huwa, yaƙar musuluncin kuma sabon salon shine muhawalatu ibadihi, ayi ƙoƙari a nisantar da musulunci, an majalil hayati, daga bigire na rayuwa, wa ihlalil qawanin alwad'iyyah algharbiyyah makanaha, a saka alqawanin alwad'iyya, dokoki wanda ɗan adam ya tsara su, algharbiyya, wanda kuma daga turawan yamma suke, a sanya su makanahu, a maimakon Qur'ani da sunna. Shine lokacin da waɗannan ƙasashe wanda suke tahiya kan laïcité suka samu ƙarfi a duniya, suka je suka yi ta coloniser waɗansu ƙasashe. To duk inda suka sauka, in dai sun san cewa waɗannan daman musulmai ne, suna aiki da Ƙur'ani da sunna, to abin da za su yi ƙoƙari shine ya za a yi a raba su su daina aiki da Ƙur'ani da sunna, a kawo dokokin bature a saka a maimakon Ƙur'ani da sunna. Liyasilu bi zalika, don su samu su isa da aikata wannan, ila ma yuridu da zuwa ga abin da suke nuhi, min hadmil aqidatil islamiyya, na rosa aqidar musulunci, wa ikhrajil muslimina, da fitar da musulmai, min at-tauhid ila shirk, daga tauhidi zuwa shirka. Yanzu ka ɗauka duk ƙasashen da suka yi fama da colonisation ta turawa, kowace ƙasa in ka ɗauka cikinsu, sai ka ga cewa wannan colonisation ɗin shi ya buɗe ƙofar kiristanci. A kwanakin baya, a watan Disambar da ya wuce, kiristocin Nijar sun yi bikin murna na cika shekara 100 Da shigowar Kiristanci a Niger, daga cikin wanda suka jinjina ma, suka gode ma waɗannan Turawan mulkin mallakan da suka zo da Kiristancin. Don haka da colonization da Kiristanci tare suke tahiya. To da haka kuma tunda ana so a raba musulmai da aƙidarsu, in ka karanta tarihin irin nan su Algeria, gurɓatattun malamai aka yi nema wanda za su karya musulmai gwiwa, tunda musulmai a lokacin colonization in suna hwada da wanda suka zo daga cikin Turawa, suna hwada da su ne sunan jihadi suke. To sai aka samu gurɓatattun malamai wanda suka zama 'yan kwangila, wanda suke koya musulmai cewa ai yanzu zamanin jihadi ya ƙare. Hasuli ma suna kiran musulmai zuwa ga su miƙa wuya zuwa ga waɗannan kahiran, alheri suka kama mutane. Haka in ka ɗauki abin da Ingila ta yi a ƙasar Indiya, da ma suka zo da suna so su karya musulmai, sai da suka ƙirƙiro sabon addini, Alƙadiyaniya. Wannan dai wanda kuke gani yanzu gashi na a ƙasashenmu, kana yawo kana kaga plaque a rubuta Ahmadiyya, asalin su ne 'yan Kadiyaniya. Addini ne sabo aka ƙirƙiro cikin musulunci, wanda Mirza Ahmad Ghulam shine wakilinsu, ya yi da'awar cewa shi ma sabon annabi ne da Allah ya aiko, saboda a raba kanun musulmai. Sai ya zamanto yanzu musulmai rigimar biyu ce, ga hada da Ingila, ga hada da Mirza Ahmad Ghulam. Kuma don ka ƙara tabbatar da cewa wannan mutunan ɗan kwangilarsu ne, wahayin da ake ma ce ma Allah shi da ke mai wahayi da Ingiliziya yake magana. Da Ingiliziya yake, da Angila yake magana. Da haka aka zo aka yi tarba musulmai da Ƙur'ani da hadisi, aka kawo dokokin Bature aka sa musu. Wa hadha ma qasadahu a'da'ul Islam, wannan shi ne abin da makiya musulunci suka yi nuhi, hina nadau, yayin da suka yi kira fil mujtama'at islamiyya, a cikin al'ummomi na musulmai, bi fikrati ib'ad al-islami an majal at-tatbiq, lokacin suka kira mutane zuwa ga tunanin cewa ib'ad al-islam, a nisantar da musulunci, an majal at-tatbiqi, na a nisantar da shi daga ɗabbaƙa sha aikace. Karanta tarihin Misra da tarihin Turkiya, wallahi za ka sha mamaki. Shugaba ne yana cikin shugabanci ya ce daga yau ya rosa daular ta musulunci, ya tsige kanshi daga matsayin shugaban musulmai, babu khalifanci kuma. Saboda me? An ci shi da yaƙin, an saka mai wannan guba ɗin, wannan aƙida ɗin. Musulmin farko da aka fara samu ya rubuta littafi na a raba musulunci da rayuwa, asalin littafin shi da malamai suka bibiye shi, ashe ma wani ɗan ciranin addini, wani mustashirki ne ya rubuta shi. Kawai shi kwangila ce aka bashi, aka ce kaga kai kayi Azhar, in yanzu muka rubuta sunanka a saman littafin nan karbuwa zai samu saboda kai ɗan cikin gida ne. Amma ba shi ya rubuta littafin ba. Kawai ya yadda aka ɗora sunan shi aka yada, ya tayar ma al'ummar musulmai rigima. Shine farkon tarihi a fara jin musulmai sun fara suna cewa su yanzu ba ruwansu da wata shari'ar ba, a bar kowa ya rayu a cikin yanci. A waɗansu munasabat in suka zo, insha Allah ta yi za mu ƙara bayani kan wannan. Sai ya ce wal isti'adati anhu, a maye gurbin musulunci, bi nizamin gharbiyyin, da wani tsari na Turawan yamma, wa qawaninihi, da kuma dokokinsu, wanda dokoki ne na ɗan adam ne zai zo na ya rubuta su. Sai malai ce wa huwa ma urifa fi tarihi, wannan ko shine abin da aka sani a tarihi, bil fasli bayna ad-dini wad daula, da sunan cewa an raba addini da tahiyar ƙasa. Yanzu ka ɗauka a nan Niger, ai daga baya ne aka samu laïcité. Ina ganin bayan Conférence nationale ne ko? Conférence nationale kuma duka an yi shi ne 1991 ko 10 91, shekara 34 yanzu. Shekara 34. In ka ɗauka kamin haka can baya, musulmai kan addinin su suke. Abin da ya shahi daular Ɗan Fodiyo da gurabanta da sauransu, cikakken tsari ne ga musulmai wanda suke rayuwa a kai, tsari na Ƙur'ani da sunna. Ba su san wannan hayaniyar ba. Eh, ba su san wannan hayaniyar ba. Da haka tun da aka kawo Niger ba taɓa cutar ta kamar da aka sa wannan laïcité din. Ba taɓa wani cuta ba a Niger wadda ta kai wannan cutar. Amma kaga mutane ba su magana kan shi.
Me ya sha musu kai uranium? Me ya sha musu kai zinariya? Na'am, wannan ya kamata ya dame ka, saboda bai kamata musulmai su rinka bari ana sace arzikin ƙasashensu ba. To amma a gurin musulmi, da addini da duniya, wanne ne gaba? Addini ne. Har yanzu gwagwarmayar da muke ta barranta daga Turawa fa, har yanzu ba mu kama hanyar da ta dace ba, akwai saura har yanzu. Tunda har yanzu gwagwarmayar da muke da su kan duniya ne. Mu kuma Allah ya halicce mu ne don me? Dan ibada. Ba cewa muke ai gwagwarmayar kwato ƙasa ko gwagwarmayar kwato arziki kuskure ne, daidai ne, muna tare da musulmai kan wannan. Amma abin da muke cewa, wanda ya fi kima shine a ɗauko abun daga tushe. Mu ai musulmai ne ko? Yawa, to a dawo musuluncin, shikenan an huta. Kuma alƙawalin da Allah ya ɗauka kenan, in dai musulmai suka riƙe musulunci, to la yastakhlifannahum fil ardi, zai ba su tabbatuwa da jagoranci a doron ƙasa. Da haka waɗanda kuke ganin suna hayaniya da ake kira Pan-Africanist ɗin nan, ba su da bambanci da France, ba su da bambanci. Saboda me? Yadda Faransa ke ƙoƙarin kwaɗa da addini da gurɓata tarbiyya, su ma da yawansu haka suke kwaɗa da addini. Su kuma Afirka da ita ce gunkinsu. Sai a zagaye sun ce su abin da ke gabansu kawai Afirka, ba ruwansu da addini, ba ruwansu da yare, ba ruwansu da Afirka ce kawai. Daga cikinsu ma akwai masu haɗa da addini. Akwai wanda ta wani cikinsu yana cewa shi ya ce ganin shi ma, ya ce da Kiristanci da Musulunci duk baƙi ne a Afirka. Ɗan Afirka bai san wani abu ba Kiristanci, bai san wani abu ba Musulunci, daga baya ne suka zo. Da haka da Musuluncin da Kiristancin duk a kore su. Me ɗan Afirka ya sani? Bori, tsahi, bautar gumaka, a dawo ma wannan. An fahimci wannan? Kana samun a babin adalci, kana samu cikinsu wanda musulmai ne wanda ba su san kan gadon matsalolin ba, kawai dai su suna nuna kishin su ga Afirka ne. Amma 'yan gurguzun Afirka ɗin shi ma wata aƙida ce mai zaman kanta. In kana karanta littafin al-mazahibul fikiriyya, akwai aƙidar da suke ce ma alƙaumiyya ko alwataniyya. Alƙaumiyya shine 'yan saka mutanen su gaba, su kaɗai suke gani. Misali, in babbaƙu ne, su ce su kawai baƙi ne gabansu, duk wanda ba baƙi ba, ba ruwansu da shi, bai ma cancanta ya rayu ba. Ko kuma wanda zai ce maka alƙaumiyyar arabiyya, Larabci kawai suka sa gaba. Ko kuma wanda za su ce maka su kawai abin da suke kallo alwataniya, zama ɗan ƙasa, kawai ƙasar suke kallo, ba ruwansu kai addini gare ka ko ba ka da, musulmi, Kirista, ɗan bori, da abu ɗaya ne. To a kan wannan tsarin ne aka samu 'yan kishin Afirka, duk tahiyya guda ce. Sai dai menene matsalar? Da yawan mu ba ma karatu ne. In ga mutum ya zo yana cewa yana kishin Afirka, sai kai tsammanin irin naka kishi kai na kana son Afirka ta ci gaba, irin shi ne gare ka 100%. Akwai waɗanda daga cikinsu addini matsala ne a gurinsu. Kamar yadda na gaya muku, wancan yake cewa, ya ce da Kiristanci da Musulunci ce duk baƙi ne a Afirka. Wannan tunanin wa shi ne kuke ganin ƙurƙushin shi a yanzu, masu cewa a dawo ma al'adun kakannin nan. A kwanan baya da aka kashe wani sarki, ba wani tuwa ya ce shi bai laihin wanda ya gani sai laihin malamai. Ya ce saboda su suka raba mutane da laya, suka raba su da guru, suka raba su da ya ta zanowa. To kaga wannan mice ce fikirar shi? A koma ma al'adu na da, kuma al'adun nan na da ba na ƙwarai ba ne, shirka ce. Haka a yankin Tilaberi akwai wannan shi ma na taɓa jin yayi wannan magana, yake cewa su a da da suke 'yan gwagwarmaya, in ka zo yaƙar gari a Afirka, garin ma ke ɓace ma. Amma yanzu an zo an ce musu komi haramun ne, an raba su da al'adun kakanninsu. Shi yasa kuke gani ake ta ƙoƙarin mai rayar da al'adu. A cikin wannan babin rayar da al'adun da kuke ganin bokayen nan ke ta waɗannan abubuwan da suke. Shi ne kawai, shi ne kawai. To Allah ko in dai kana so ya taimaka ma, ko in dai ka koma shirka, to ka rabu da shi kenan. Ba yadda za Allah ya taimake ka kana shirka, ba zai yiwu ba. In kana son zaman lahiya, to ka bar shirka. A lokacin sai Allah ya taimaka ma. Amma idan ba haka ba, taimakon Allah ana haka kana zagin Allah, ana haka kana ɗaukar haƙƙin Allah kana baiwa aljannu, kuma ka dawo ka ce ya Allah ka taimake mu, ya zai ya taimaka maka? Ba zai yiwu ba. An fahimci wannan?
Da haka al'adunmu masu kyau a dawo gare su alkhairi ne, amma duk al'adar da ba ta da kyau to a yi nisa da ita. Har ta kai inda yanzu ka ɗauka akwai mutanen da ake ɗauko tarihinsu ana kakkaɓewa, ana ɗago shi. In ka bibi tarihinsu, mushrikai ne, ya faɗa da musulunci su. Amma yanzu me yasa ake kamba masu, ake girmama su? Saboda kawai sun yi waɗa da Bature. Kenan kaga mun dawo ma aƙidarwa masu gwagwarmaya kawai don aƙidar garuruwanmu, ba don musulunci ba. Tunda waɗancan kakanninmu sun yi waɗa da Bature, kenan inda duk wanda ya waɗa da Bature kenan namu ne, ko mutunan ƙwarai ne ta ɓangaren addini, ko ɗan bori ne, ko mushriki ne, ba ruwanmu, ba da ya yi waɗa da Bature ba, eh to namu ne. Kaga wannan kuskure ne. Eh, wannan kuskure ne. Lokaci ya ƙure, mu kwana anan insha Allah ta'ala. A darasi mai zuwa sai mu tashi wa hadha ma qasadahu a'da'ul islam. Allah ta'ala a'la wa a'la.